Bai fasa ba.
Yana burin za a karanta mana misali sarki.
To na daɗe na faɗi ko?
Gashi yanzu Allah ya taimake mu da tarkizi, Allah ya kai mu shekara.
To amin, amin. Da sani rayuwa ne gata. Allah da wannan bawan Allah ma da Allah ya bashi. Kaga mu sai ki ce maganan Allah, ko da yake maganan Allah ne. Allah ya hangar da shi a cikin farko akwai inda suka yi magana. Allah ya yi baiwarsa wanda ta ƙarƙashin Ibn al-Qayyim. Ya ce daga cikin mutane akwai wanda ke da ɗabi'an ɗawusu, kwalliya, yanga, bai san ƙura ta taɓa shi. Yanzu sai ya ɗan gogoge, a wanke kaya, a goge, ana ƙyanƙyanin komai. Ɗawusu. Kai ɗawon sancin nan ko ya cutar da mu. Ɗawon sanci ba shi kan sa mutum ya ɗinke set 30 ba. A wata ba zai maimaita ba, kila ma malamin addini. Zai yi tafsiri sai an masa set 30 kullum da wanda zai shigo ta. Sai ɗawu suna muku tafsiri. Ina magana zuhudu, ina magana koyi da annabi, ina magana koyi da sahabban manzon Allah, ina magana kaza da shi da alaramansa, dole duk ɗawisosi ne. Shi ai majalisa zama dole ta zama majalisar ɗawawisu. Ɗabi'a ce Tawus. Kuma ya tsaya kai da fata. Man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi laysa lahu illa tatawus. Duk inda ya je bai tunanin komai sai kwalliya. Wata zayyunu birrishi da kaya nau'i nau'i. Wa ma wara zalika shay. Duk abun da wani can cika amma dai ɗinkinsa. Kaga ce za a yi ɗawi su a gida, za a yi taɗawusu a gida, a yi taɗawusu a mota, a yi taɗawusu har mata ma ana taɗawusu da mace. Ana mai da kaza. Kaga an shiga abun nan sakul na nawa? Na biyar. Mubahati. Ago? Mubahat. Shi ne na biyar. Martaba na biyar, idan mutum ya faskara shaidan sai mai da shi ɗawusu. Ka ɗawusance to. In ka ɗawusance ka biya masa buƙata. Wa minhum man huwa ala tabi'atil jamali. A cikin mutane akwai mai halayen raƙumi. Haƙo. Fushi. Ahqadul hayawanat. Wanda ya fi kowane dabba haƙo. Idan ya haƙe ka, aka je yakan yi shekara da shekaru yana haƙonka. Ko garin yake zuwa ba a garin yake ba. In ya zo idan da suka sauka gari sai ya zo ƙofar bukkarka ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi shuru. Ya fusata sannan ya kumfin baki ya fice, ya wuce. Kun kula kana jin an ce masu raƙuma sun sauka sai dai ka nemi wuri ka ɓoye sai sun bar gari. Akwai riko. Ahqadul hayawanat hayawan. Wa agalazuhu kabidan. Ya fi kowane dabba kaushin ainihin hanta. Tambayi Allah sa.
Mun gane. Mun gane da yake muna cin hanta za ka yi da karanta.
An yawwa a aikace kenan. To shine agalazul hayawanati kabidan. To akwai masu irin wannan. Wa Ahmadu taba'il hayawanati, mafi kyawu halaye na dabbobi taba'il khair. Halayen doki, dawaki. Allati hiya ashraful hayawanati. Doki shine mafi darajar dabbobi. Nufusan wa akramuha tiba'an. Sun fi karamci wajen halaye. Wa kadhalika al-ganam. Haka ƙananan dabbobi.
To nan daga ina aka taso? Karatun a ɗaure karatun gaba da mashhadul hayawaniya ko wanda aka ce mashhadul juhali, ainihin abun hange mahangar jahilai ita ce wannan mahanga. Aka kirgo abu nawa? Takwas ko? To shi ne aka ce abin da ake so in an dunkule karatun, abin da ake so mu gane ya mana amfani da wannan lissafin, ba maganan ba ta burge, banda burgewa, abin da ake nufi anna ashaba hadal mashhad, ma'abota irin wannan mahanga, laisa lahum shuhudun siwa maili nufusihim, ba su da wani karkata sai karkatan zukatansu wa shawahidihim. Kun ga a nan duk wanda zai hulɗa da jama'a ya kamata ya san halayen mutane. A kusan za a ce masa ilmin nafs, wanda ya dace duk kowa daidai ne ya san ilmin nafs, amma ba kamar malami. Tun da waɗannan mutane za ka gansu tare da kai, duk suna ƙarƙashin su, kai kuma kana son ka saita su, ka maishe su halayen dawaki ko ka maishe su halayen sunna. Ya za a yi ka fisgo wancan mai halin na farko kare? Ya za a yi ka mai kare ka dankwashe shi, ka ganar da shi, ka dawo da shi kaza? Wancan ko mai halin jaki, ya za ka tallabe shi? Wancan mai halin bera, ya za ka gyara shi? Wancan mai halin kaza. Dole malamin addini ba za ka zauna kai ta tura karatu, kai ta tura karatu, kai ta tura musu karatu. Ya kamata akwai natija, akwai abin da ke so ka cimma. Ba ana nufin ba karatu kai ta tura hadda, kai ta tura hadda, kai ta tura hadda. Dama ce da ya kamata duk malami mai koyarwa ya amfani da wannan. Tun can koli jami'a ne zuwa firamare, ballantana uwa uba kuma wanda yake zaune wannan dama ya ɗaukar wa kansa malami ne shi na so ko tarbiyyantar da duniya. Dole ya zama kana san da halayen wa'annan. Amma in baka san halayen wa'annan ba, koyarwa kana da naƙasa, mutuƙan naƙasa, a dai karatu a wurin ka lalurar. Tunda mafi yawanci karatu kalma ake nema. Mutum yana karatun Qur'ani, fasara kalma ake nema, kalma da kalma, ya tarjama, tarjama ake nema a samu. Kai ma ka samu wata kwana ka zauna malam ne kai. A ya kamata duk malamin addini na da tunanin saita mutane. Mutane nan ga halayen su kaɗan daga ciki sun kusa halaye takwas. Wannan guda ɗaya ne mai halayen dabbobi. To ka kuwa, to za ka ga yaran nan duk haka suke taso maka. Yara in ka koma kai malamin makaranta ka kalli yaran nan, ka koma kai wannan nazari da ke musamman malaman makaranta. To za ga an kawo maka wannan yaron ɗan kwikwiyo kwikwiyo ne. Wancan yaron za ka gan shi ainihin yayi kama da jaki jaki. Wancan yaron za ka gan shi ɓera ɓera ne haka. Wanda ko an tara yara abinci sai koma ya kwashe. A rasa waye. Ce o'o, wannan ɓera ne, na za ka bullo masa. Tunda mai kai ɗin nan fa ba fa cusa musu hadda ne ba, ka haddatar da mutum kaza a ciki ba ɗaya da ka samar. Ka haddatar da ɓera mai kai, ka haddatar da gafiya mai kai, ka haddatar da kare mai kai. Zai tashi zuba larabci, zai tashi abin da zai, amma ba tarbiyya. Malam ya kai? Ba a daina shekarunku ba, a haka masu koyarwa ku fara tunanin irin wannan ya zama kuna da ilmun nafsi. Ko kaka dai man la yudraku kulluhu wa la yutraku kulluhu. Ya zama kullum hamminka sai ta mutane, ɗora su akan kaza, ba kawai cusa musu ilimin ba. Ka koya musu karatun da su ci jarrabawa, su ci jam, amma kuma jam injiniya wala jam. Wala kam lafin ba ne. Ma'ana in an ce jam lafiya ya yi daidai da wani yare lafiya, to wala ba lafiya. In ka ci jam ɗin nan ka ci tsiya, ba tarbiya.
Eh? Ilmun nafsi eh. Littattafai kai. To kuwa ai karatu Ibn Qayyim gaba ɗaya ilmun nafsi ne. Akwai littattafan ga suna ilmun nafsi barkatai ma da yawa. Sannan kuma ga akwai wanda an ware a masa littafi, amma Qur'ani ka baki da zaka ilmun nafsi ne ai. Ka dubi yayin da aka tura Mu'azu radiyallahu anhu yaje koyar. Sai annabi ce masa cikin shiryatar da shi da aka yi da shawarwari da aka bashi, ya shirya ya ɗauko jakarsa zai fita. In mun ɗauke shi jaka mujazi. To yanzu za ka je ƙasa ta ma'abota littafi. Wa'azin inda ma'abota littafi yake ya bambanta da wa'azin mushrikai masu bautan gumaka. Wayannan mutane ga halinsu. Su wayannan an je farkon abin da zaka kira su kalmar shahada. To ba zai yiwu ba ka gama sun karɓi kalmar shahada ka sake dawowa. Idan ka ci nasara a nan abin da ka samu, to ɗan abin da ka samu sai ka umarce su su dinga sallah. Idan sun kai sallah, to daga nan sai ka sa ka tattara dukiyoyin ka umarce su da zakka. Ka tara zakkar, ka karɓe ta daga hannun attajirai, ka nemi talaka talaka ka babba su. Amma in ka tashi karɓar zakka, kada ka je neman kuɗi zalla, ka kiyaye du'a'in wanda aka cuta. Na gargaɗin ka kakka je kana ɗaukan musu kula-kulan dawaki dabbobi saboda ka samu kuɗi da yawa da za ka ba talakawa. Mutumin duk da aka cuta du'a'insa bai da shamaki tsakaninsa da Allah. Kaga wannan akwai ilmin nafsi tun daga nan. Ba a ce masa je kai kira kawai ba, duk da kasancewarsa haziki ne, ƙwararre ne, amma da annabi shi ya riga ya karanta ya san wa'annan ga yadda za a kira su. Mushrikai ga yadda za a kira su. Su waye ma ga yadda za a kira su. Hatta in kana bin wa'anda suka musulunta, za ga wa'annan sun musulunta an ce musu to banda sata. Wa'incan sun musulunta a ce to banda giya. Wa'annan sun musulunta saka ce musu banda maula. To ai akwai wani abu. Yan maula wanda mu yanzu da a ce mutum bahaushe ne zai musulunta, da ya kamata a ce masa to banda bara fa. Banda maula, ka dage ka zama mutumin kanka, ka nema Allah ke badawa. Amma kakka damu da neman taimako. Wannan neman taimako ga haka yake. To haka duk wanda ya ga bi'a irin bi'a ko da zuwa za ce daga ina kake, in ka ji ana tambayan ka daga ina kake, ce daga gari kaza, to ana da ilimin yan gari. Za a zauna da kai da irin halin yan gari, alherin su a tabbatar da ku a kai. Mugun abu da kuke ce to kuna da hali kaza, ya kamata kun bari, duk da ba dole ne kana da shi ba, amma a galabiyan yan garin ku suna da irin wannan. Ilmun nafsu na aikace, na aikace ya fi na littafi. To haka. To kaga ko wannan ya ishe ka kai bisi ka fara da aina wannan. In ka je yi ƙoƙari a tusa musu tarbiyya, a ba su kaza, kuma kullum higisa kullum daɗa karatu, daɗa karatu. Kakka ɗauki koyarwa gaba ɗaya. Da safe kana wurin koyarwa, da yamma kana wurin koyarwa, da daddare ma wani ya tara ma ɗalibai zai baka dubu kaza, ka ci gaba da koyarwa, kai kuma fa. Tun da dama baka zama malam baka fara koyarwa. Ɗan taɓawa ne aka ce a yi. To haka. Don haka nan wa'annan mutane a san karkatan zukatansu, kaga in ka tashi jiyo da su, kana da manufan abin da kake so ka cimma. Wa shahawati. La ya'rifuna ma wara'a zalika albatta. Kullum yadda suke in ka sake hidda su juya ka mai daga cikin su. To gaskiya karatun yayi auki. Guda ɗaya ya cinye lokacin, kuma ina ga dole ne da haƙura haka. Amma muna nan zai gana ci.
Allah dai taimake mu ya aiki da ya yi mana albarka karatun ɗin. Tara ko? Amma sha. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.